Assalamu alaikum. To, ya karatu? Madalla. To, za mu yi muku wasu 'yan tambayoyi a game da rayuwarku da kuma karatun da kuke da sauransu. Da fatan za ku ba mu amsoshi a tsakani da Allah. Kuma in muka yi tambaya, kowannen ku yana da damar da zai ba da ansa. Idan mutum ɗaya ya ba da ansa ma ta wadatar, ko kuma in tambayi wannan, in tambayi wannan, duka ku ba mu ansa. Kun fahimta? Yawwa. To, kamar yanzu in na tambaye ku yau sau nawa kuka ci abinci? In na tambaye ka kamar kai, sau nawa ka ci abinci?
Yau sau biyu na ci abinci.
To, alhamdulillah. Da me da me ka ci?
Da safe na ci, na sha kunu, na karya.
Alhamdulillah. To, kai kuma wa, ya sunanka? Naziru. Me ka ci yau?
Koko ne na sha.
To, sai me?
Shikenan.
To, kai kuma wa? Kai kuma wa?
Ni jiya sau ɗaya karanta na ci abinci.
Ya aka yi baka ci abinci da rana ba?
Sabida abincin da
Ok, baka samu ba. To, ya kake kana samun abinci wanda kake ci?
A gidan malami ana ɗan ba mu kowane
Na gane. To, kamar ku, kai da ka ci sau biyu, ina ka samu abinci sau biyu ka ci?
Nan gidan malam babu kuma na je bara na samu.
Ka samu. Alhamdulillah. To, yanzu idan zan tambaye ka, kai ya sunanka?
Musa.
Shekarar ka nawa nan garin? Shekarar ka 3. Daga ina ka zo?
Kwaina.
Kwaina?
Ƙauyen Bakiyawa.
Bakiyawa. Cikin wace ƙaramar hukuma ne Bakiyawa?
Batagarawa.
A kai kuma daga ina kake? Hakan Zuba. Shekarar ka nawa nan?
Ɗaya, bana.
Bana ka zo? Kai kuma wa?
Zamfara.
Ya sunanka?
Aliyu.
Shekarar ka nawa?
1.
Shekarar ka 1? Da nan wurin? To, na baya bayan nan ne. Zo. Tsaya nan. Kai kuma daga ina kake?
Kwaina, ƙauyen Bakiyawa.
Kai ma Kwaina, daga Kwaina kake? Ah, ga wani can ƙarshe. Shekarar ka nawa?
1.
Shekarar ka nawa a duniya da haihuwa? Ka kai shekara nawa?
10.
Ka kai 10. Kai ka kai shekara nawa?
Ni ma dai ina jin dai 10.
Shekara ku ɗaya, ana kamar ka yi shi girma.
Kila sun zahi ne.
Ok, to, su zahi ka. To, idan zan tambaye ku yanzu, na tambaye ku na ji wasu sun ci abinci sau ɗaya, wasu kuma sun ce sau biyu suka ci. Cikin ku akwai wanda bai ci komai ba yau? Babu ko?
Babu shi, babu shi.
To, ta yaya kuke kuna taimakon junanku da ku da ku? Wa zai ba ansa? A mutum ɗaya zai ba ansa. Ya kuke? Ya kuke taimakon junanku?
Idan wani bai lafiya, malam ne ke kai shi asibiti.
Ya kuke idan wani bai samu abinci ba, ya
Malam ne ke ba da wani ya samu ya ba.
Kai, waye ya ɗaga hannu? Ta ya kuke taimakon junanku?
Idan wani bai lafiya, to idan an je bara kowa ya ci ya ƙoshi sai a
To, alhamdulillah. Sai wa kuma ya ɗaga hannu? Yawwa. To ya kuke taimakon ɗan uwanka?
Idan muka je aka ba mu abinci gidan malam, in muka ci sai mu je bara. Idan wani bai samu ba, sai mu samo mai a kawo mai.
To, alhamdulillah. To, in zan tambaye ku, sau nawa kuke karatu a sati? Wa zai ba ansa? Ko wani ranaku ne ba ku yin karatu, wani ranaku kuke karatu? Wa zai ba ansa?
A sati dai muna yin karatu.
Mutum ɗaya ne.
A sati muna yin karatu. Ana biyar. Kullum dai sau biyar muke yi.
To, yi man bayani ya
Sati 25. Karatu sau biyar da safe, sai kuma An dawo ƙarfe 9 zuwa 11. Sai kuma a tashi daga azahar zuwa la'asar. Daga la'asar kuma an yi sallah sai dare, daga dare zuwa ƙarfe, daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9.
To, wane ranaku ne ba ku karatu?
Ranar Alhamis da Juma'a.
Shi ne ba ku karatu. To, in zan tambaye ku ranakun da ba a karatun nan, Alhamis da Juma'a, me kuke yi? Kai me kake yi? Ranar Alhamis da Juma'a da ba a karatu me kake yi ka tashi da safe?
Ana yin rubutun sha.
To, sai me?
Sai mai wanki ya wanki.
To, ba ku zuwa yawo?
Wanda kuma gama da su su tashi a wallah a yi sallah.
Eh, an kusa gama duka ne. Kai me kake yi ranar Alhamis da Juma'a?
Ranar da Juma'a zan yi rubutun sha kuma in yi wanki in wanka.
Da kyau. Kai ban tambaye ka ba ma. Ya sunanka? Eh? To Nura, me kake yi ranar Alhamis da Juma'a? Kai wanka? Kai wanki? Kai kuma ɗan da wani wanka sosai. Kai ya sunanka? Eh? To, me kake yi ranar Alhamis da Juma'a? Kai wanki. Kuma kana wanka? A sati sau nawa kake yin wanka? Na? To me yasa ba ka yi kullum? Ba ka da sabulun wanka? To yanzu in zan tambaye ku, idan kuka hita waje misali, akwai za ku ringa ganin wasu yara suna yawo suna bara kuma ba almajirai ba ne, ba su da makaranta. Akwai su ko babu su?
Akwai su.
Yawwa.
Muna ganin su amma ba ruwan mu da su.
Eh?
Muna ganin su amma ba ruwan mu da su.
Ok, kun san su?
Muna da ganin su.
Amma to me ya sanya, don a tunaninku me ya sanya wa'annan yaran suke wannan yawace yawacen? Wa zai ba amsa?
Masu fushi da ƙawayensu ne sai su gudu daga gidansu.
Ok, sai su gudo daga wurin iyayensu sai su dinga yawo ba su makaranta. Wa zai gaya min wani dalilin da ya sa wannan yaran suke yawo?
Wasu saboda rashin isa abinci da suke, rashin abinci da suke samu a gida baya isa su, sai su ɗauko kwanuka su fito suna bara, samu sai in suka ƙoshi sai kuma su koma gida.
To, alhamdulillah. To yanzu a karatu na ga nan makarantar kuna karatu na allo kuma kuna yi da Alƙur'ani ko? To a cikin karatun nan kala biyu wanda kuka yi so, da ko da littafi ko da allo, wanda kuka yi ganewa sosai? Wanda ba
Mun fi ganewa da allo.
Kun yi ganewa da allo? To, alhamdulillah. To yanzu yara wa'anda suke makarantar allo kamar ku, ya ake kiran ku, ya sunan ku?
Almajiri.
Almajirai? To wa zai gaya min ma'anar almajiri?
Ma'ana almajiri wanda ya baro daga gidansa ya dawo wani gari gidan malami neman addini.
Me almajiri?
Ma'ana almajiri wanda ya baro iyayen shi daga can garinsa ya zo gidan malami neman addini.
Neman karatu ko neman addini?
Neman karatu.
Wane ne?
Ya ƙara bayani.
Me almajiri?
Almajiri wanda zai taso daga gidan babansa ya zo a kawo shi gurin malaminsu kuma ya nemi tarbiyya da karatun addini da sanin ya kamata da sanin girmama na gaba da shi.
To alhamdulillah. To su yaran da suke yawo kan titi ba su zuwa makarantar allo, ya sunansu? Suna da wani suna?
Suna da wani suna.
Eh?
Sunansu
Me sunansu?
Wanda ba su zuwa makarantar allo amma suna yawo suna kan titi suna bara, ya sunansu?
‘Yan tasha.
‘Yan me?
‘Yan tasha.
‘Yan tasha? ‘Yan tasha ake kiransu?
Jahilai.
Jahilai?
Na.
Na'am. To amma dai ba ku so ku zama daga cikin jahilan nan ko?
Ko dai ya shiga ciki.
To cikin ku akwai wanda yake sha'awar makarantar boko?
Ni ina sha'awa.
Ni ma dai ina sha'awa.
Eh?
Ku duka nan in na fahimta kuna sha'awa. To wa zai gaya min dalilin da yasa yake so makarantar boko? Zo kai baka yi magana ba ko?
Yayi.
Ya yi ko?
Sai ka ba mutum.
To gaya min.
Abin da ya sa ko wata rana mutum ya je wani ɗan gari a kama zagin shi da turanci bai sani ba, shi ma idan ya ɗa ai sai ya ɗan buga.
To alhamdulillah. Yawwa, ga wani can bai yi magana ba. Me ya sanya kake so ka makarantar boko?
Abin da ya sa nake so makarantar boko, saboda ko za ka yi kasuwanci dole sai da lissafi za ka yi shi. Kaga ko in ba ka yi makarantar boko ba, wata ran lissafi ma ba za ka iya ba.
Gaskiya ne wannan. To sai wa kuma zai yi bayani? Yawwa, ɗan yi bayani to.
Ni abin da ya sa nake son makarantar boko a nan, saboda na fara yin ta a gida kuma aka kawo ni nan. Shi ya sa nake so na yi a nan na ƙarasa na anshi takarduna, kuma lokacin kuma na ida na gama karatun Alƙur'ani, sai a sa ni wata makarantar kuma daga nan abin da ya gaba in samu aikin da zan yi.
To alhamdulillah. To yanzu idan zan tambaye ku, akwai mutanen da suke ganin cewa almajirai da suke yawo a kan titi suna cakuɗuwa da marasa tarbiyya kamar irin 'yan daba haka, 'yan shaye-shaye. Menene gaskiyar wannan al'amarin?
Su ne ke ja ma almajirai zagi.
Eh?
Su ne ke ja ma almajirai zagi.
To kun yarda akwai wasu almajiran waɗanda ke biye ma mashiriritan kenan?
Akwai.
Suna da yawa koko?
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Suna da yawa.
Ya ka ce kai?
Cewa ne sai dai kaɗan, wasu in sun bi su, wasu kuma ba za su bi su.
Ok, ba su bin 'yan daba. To alhamdulillah. To amma ya kuke ganin me za a iya yi don a hana almajirai su dinga ɓata tarbiyyarsu suna yawo tare da waɗannan masu halin banza? Me ya kamata a yi? Wa zai ba amsa?
Sai dai su almajiran su rinƙa samun kulawa daga wajen malamansu, su rinƙa samun su kuma iyayen nasu, su iyayen yaran wancan masu zuwa, sai dai su rinƙa samun isa abinci da kula tarbiyya mai kyau.
To mun gode. To yanzu idan zan tambaye ku, ɗan buɗe. Yanzu idan zan tambaye ku, ko tunda kun ga akwai wanda sun daɗe nan sun yi shekara 3 ko cikin ku, to kila kun san mutane da yawa. Ko za ku iya ba mu labarin ko wani yaro haka ko almajiri wanda ya shiga cikin ƙungiya ko kuma group na wasu waɗanda ɓata gari ne, wanda daga baya ya zo ya lalace? Ko kun san wani ko mutum ɗaya?
Gaskiya nan babu.
A'a, ba cikin ku ba. Ko wani can wanda kuka ji labarin shi wanda ya biye ma 'yan shiririta suka shiga cikin 'yan shaye-shaye ko 'yan daba.
Sai dai wanda zai yi wata watanni ba yi makaranta.
Na'am.
Baya kwana gida, baya kwana sai dai can cikin gari.
Bayan nan yana interview da
In ya gama watan gari shi sai ya koma can ya je ya kwanta, baya dawowa makaranta, ba a san inda yake ba. Sai an ci nema, an ci nema, ba a gan shi ba, sai an ci sa'a kuma ake ganin irinsu.
Ok, to in na fahimce ka, akwai yaro wanda daga nan makarantar ya je ya shiga cikin wasu ɓata gari ko? Wanda aka ta neman shi wata da watanni, sai daga baya aka gano shi. Eh? Wannan abu mai kyau ne? To, alhamdulillah. Na, to yanzu idan zan tambaye ku, kuna son koyon sana'o'i? Yawwa, to ina so kowa ya gaya min sana'ar da yake so ya koya ya iya. Sana'a?
Me?
Kai kuma kanti.
Ina son in koyi sana'ar ɗinki.
Wannan yana so ya koyi sana'ar ɗinki. Ke kuma?
Sana'ar
Kana so ka iya gyaran takalmi. Ke kuma? Gyara kwamfuta. To wannan yana so ya iya gyara kwamfuta. Ko kuma Nura? Fansar da Ƙur'ani. To kana so ka dinga fansar da Alƙur'ani. Da kyau. Sai wa? Sai wace? Kai kuma kana so ka zama manomi. Yana da kyau. To kai kuma wa?
Ni ina son in zama injiniya.
Injiniya. To ka san injiniya dole sai an yi boko ko? In an yi boko sannan za a zama injiniya, ko na ƙera jirgi ko na ƙera mota. Allah ya taimaka. Ka kuma?
Ina son zama ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa, mai sayar da sayarwa. Alhamdulillah. Wannan yana da kyau. Ko kuma wa? To, likita yake so ka zama. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. To kai ma. To kuma me yake so ka zama? Babban malami. Alhamdulillah. To Allah ya sanya. Sai wa? To kai kuma me yake so? Babban shehu. Allah ya taimaka. Sai wa? Babban malamin boko, malamin makaranta kenan. To Allah ya taimaka. To ba mun gama ba, sai wa? To kai kuma me yake so ka zama? Makaranta, babban malami mai makaranta. To Allah ya taimaka. To yanzu wace shawara gare ku?
Kuɗin yi baya, kuɗin yi baya.
Wace shawara gare ku ga almajirai 'yan uwanku? Meye abubuwa, akwai almajiran da suke yin abubuwan da ba su dace ba, kamar yadda kuka ce suna ɓata ma almajirai suna ko? Yawwa. To wace shawara gare ku za ku ba su don su kasance 'ya'ya na gari kuma ya kasance ba su ɓata ma almajirai suna? Wa zai gaya mana?
Kasance suna jin maganar iyayensu da malamansu, suna samun tarbiyya mai kyau ga iyayensu. In dai suna samun wannan, to ba za su ɓata almajirai suna.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da wa'annan da dukansu almajirai ne a nan Katsina, ɗan makarantar Malam Mustapha Sidi. Mun gode ƙwarai.
Ka tsaya?